Jinjina mu zuwa ga Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Duk wanda ya kalli nasihan da ya ɗazu a makabarta, to lallai zai nuna ma mutane muhimmancin wasu daga cikin masu addini su shiga cikin al'amarin siyasa. Lallai Allah ya sanya wa kalmominsa albarka, kuma muna fatan su yi tasiri wurin samar da maslaha. Mu masu da'awa ba fatanmu ne a yi ta rikice-rikice ba, sawa'un rikici na addini, sawa'un rikici na siyasa, mu ba shine gurinmu ba. Babban gurinmu shine a samu shugabannin da za su tausaya ma al'umma, shugabannin da za su yi ma al'umma aiki, al'umma na musu fata alkhairi, su kuma suna jin kan wannan al'umma din. Saboda haka wannan abu da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi, ya ce nuna ma jama'a muhimmancin a samu wasu daga cikin wanda suke da gogewa da iya tafiyarwa da sanin zamani su kasance a cikin siyasa, ko da ko du'at ne ko malamai ne su, tunda ba duka ne dama ake iya shiga a yi siyasan ba. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Amma mun samu irin waɗannan waɗanda suka da gogewa a ciki, to jama'a mu ba su goyon baya kuma mu taya su da addu'a. Kuma kar ku manta, kafin a samu malamai su fara shiga siyasa a wannan ƙasa ta Najeriya, an yi mataimakin shugaban ƙasa wanda ke fasto ne, yana da coci-coci nashi na kanshi a kimanin guda 2,000 a ƙarƙashinsa, kuma shi ma Baba Buhari vice president, ina nufin Osinbajo. Wannan mutumi fasto ne sosai a addininsa, kuma ba mu ga mutanensa suna ci masa mutunci ba, ba mu ga mutanensa suna zaginsa ba. Ku sani, ba muna cewa idan masu addini sun shiga siyasa ba za su yi kuskure ba ne, ba haka muke cewa ba. Bal ma abin da muke tsammani shine za su yi kurakurai, ba ma kuskure ɗaya ba. Amma babban abin samuninmu da muka yadda da shi shine alkhairin su ya rinjaye sharrinsu, kuma ba ma tsammanin za a yi amfani da su wurin cutar da wannan al'umma ko wannan addinin, wanda mu muna rayuwa ne don addini. Kowa yana da manufan shi a siyasa, wani duniya yake nema, wani shugabanci yake nema, wani kuma addini yake ma. Mu kuma addini shine namu. Da haka duk wanda zai bada kariya wa addini, to muna tare da shi. Kuma a lokaci guda, inda za a samu wani mai addinin ya munana wani wanda bai da ilimin addinin ya kyautata, to muna tabbatar muku za mu goyi bayan wanda bai da ilimin addinin ne, saboda adalci shine abin da yake wajibi a gare mu. Amma har zuwa yanzu ba mu ga wani abu da zai sa mu kyamaci Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ba, ba mu ga wani abu da zai sa darajar shi ta sauka a zuciyarmu ba. Bal abin da ke zuciyarmu game da shi shine fatan alkhairi. Allah Ta'ala ya maka jagoranci, Allah Ta'ala ya taimake ka, Allah ya yawaita mana irin ku, Allah Ta'ala kuma ya sa dukkaninmu mu yi ƙarshe mai kyau. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zo nan.
A yafe wa Excellency, a yafe wa juna ko? Gaba ya fi baya yawa, a yafe wa juna ko? Your Excellency, kana jina ko? To a yafe wa juna, Allah ya yafe mana gaba ɗaya ko? Mu kiyaye haƙƙoƙin juna. To an yafe wa juna, Allah ya ba mu ikon gyara gaba, Allah ya ba mu ikon gyara. An yafe wa juna.